Me za ka ce dangane da abin da mutane suke cewa?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai na son yin gyara na magana ne na ɗora shi, Allah ne ya ɗora Abba. Amma dai muna ɗaya daga cikin tsani, kai ma Yusuf ina jin kai ma tsani ne, domin watakila a matsayinka na gogagge shi ka je ka jefa a ƙuri'a. Saboda haka dukkaninmu na mu tsani ne, Allah ya zai gwamna, kuma yanzu ya zama gwamnan Kano, alhamdulillahi. Kuma ya zama gwamnan Kano a lokacin da ake buƙatar irin su wanda suke masu daraja, wanda za su zo su gyara abubuwa. Kowa ya ga abin da muka yi a baya, kuma kowa ya ga abin da ya biyo baya shekara 8 ɗin nan. Wannan gwamnati ta kashe al'amura da yawa a jihar Kano, ta kawo mana talauci, ta kawo mana jahilci, duk makarantunmu gashi nan an rufe su, wasu ma an sayar da su. Abubuwa gashi nan dai ba a magana a jihar Kano, ga datti, ga ɓacin rai, ga kasuwanci ya mutu. Dukkanin wannan abubuwa abubuwa ne wanda suke masu na takaici. Kuma na son sanar da kai cewar a matsayina mutum ko soja ne ko a farar hula ko a fati ɗinmu ko ba a fati ɗinmu ba, ba yadda za a zuwa ya mulki a Kano a ce ba ban ce wani abu ba. In an yi daidai zan faɗa. Su ma nan a matsayinsu na makiya ko masoya a farko suka zo suka mai da kansu makiya, ai ban yi shiru a kansu ba. Duk abin da aka faɗa na da dama a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ɗan jihar Kano, na da dama da zan yi magana, kuma jihar mu ce, ba yadda za mu sake ƙyale mutane su zo su yi abubuwan da suka ga dama su kashe mana jiha. Yanzu an mai da jihar mu baya shekaru masu yawa baya. In ka duba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, an ciyo bashi bashi biliyoyin miliyoyi, babu abubuwa babu kyau abin da ake ciki a halin yanzu. Har tausayawa shi gwamnan da aka zaɓa nake, yadda zai samu kuɗaɗe ya zo, tunda duk an kafa bankuna, bankuna na gida, bankuna na ƙasashen waje, duka an je an ciyo bashi, kuma duka kuɗin nan mu mun gamsu da cewar sace su aka yi, domin a ƙasa mu ga komai ba, mu ga wani aiki da za a ce gashi an yi da shi ba. Kuma mulki a dole da mutane za ka yi. Ni ma da na samu damar ne shekara 8 na mulki har waɗansu guraren, a duk da su muka yi kuma aka samu nasara. Kuma Allah da wannan ma mun ga wani abu za mu sa baki, za mu sa baki na a gyara ko kuma a daɗa yi in an yi abu mai kyau. Saboda haka ba wai Abba kaɗai ne ba, kowane ne ya zama, in Allah ya yarda, in ya yi daidai mu ce ya yi daidai, in bai daidai ba mu gaya masa mu ce bai daidai ba. Tunda dai nan gaba ba za a samu wani wan mai zo ce zai yi shugabanci na gwamna a jihar Kano, ko kafin Rabi'u Kwankwaso shekara, to baka riga shi yin gwamnan ba. Saboda haka muke gode wa Allah da muka samu wannan dama, kuma dole sai mun tsaya mun jajirce, ba da ni kawai ba, har da kai, har da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Sai mun zo mun haɗa kai, mun ba da goyon baya, mun yi aikin da ya kamata, mu fitar da tsari. Yanzu na samu labarukan ƙasashe na zaɓa wa'anda muke ake bayanin suna abubuwa masu kyau. Za a koyi Rwanda. Rwanda yar ƙanƙanuwar ƙasa ce, ko wajen kusa da Kanan ba ta yi ba, amma ana ta samun ci gaba. Yanzu in Allah ya yarda a cikin azumin nan nake so in je in gano, kuma na tabbata shi ma gwamna zai samu lokaci ya je ya gano. Haka za mu je mu ɗauko samfur, mu zo mu kare Kano, mu tsaya mu jajirce. Duk wani shirman da za a yi a waɗansu gurare wa'anda na tabbata shirman za a yi watakila ma da ƙasa gabaki ɗaya, in Allah ya yarda ba za mu bi wannan layi ba kamar yadda muka yi a baya. Ko da muka tsaya muka yi aikin ilimi, muka yi aikin inganta tattalin arzikin al'ummarmu, muka zo muka gyara tsaro, muka kawo
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar ba da magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.